Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran Afirka. Za mu fara da Mali, inda a jiya Lahadi ne Prime Minister na riƙon ƙwarya Choguel Kokalla Maiga ya yi taron farko na jami'an gwamnatinsa. Ministan ya shimfiɗa wani babban tsari na aiki sosai kafin zaɓen da za a yi a watan Fabrairu shekarar 2022. Bari mu ga Habasha, inda a jiya Lahadi ne Prime Minister Abiy Ahmed ya ce Habasha tana son a gudanar da zaɓe cikin lumana bisa tafarkin demokradiyya, inda ya kiran samun haɗin kai gabanin zaɓen da aka shirya gudanarwa a 21 ga watan Yuni. Sai kuma Najeriya, inda masu ƙananan sana'o'i da dama ke ci gaba da fuskantar ƙalubale bayan dakatarwar da gwamnati ta yi wa shafin sada zumunta na Twitter. Da ƙarshe kuma sai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda mata ke yin rawa a asibitin Panzi da cibiyar kula da lafiya a Bukavu a wani ɓangare na samun lafiya. Cibiyar da Dr. Denis Mukwege ya kafa a shekarar 2018 na kulle da mutane sama da 60,000.